Su kuma ya tsare su, ya ɗauke musu dukkan waɗansu abubuwa waɗanda yake na naƙasu ne ko kuma waɗansu abubuwa ne na ƙazanta wanda ƙila yakan faru da waɗansu mata, ko in ce da mata a gidan duniyar nan da muke ciki. Allah Maɗaukakin Sarki daga cikin baiwa da yi wa waɗannan mata ya sanya su mata ne tsarkakakku daga dukkan wani abu na tawaya. Mu duba faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da yake ba da labari akan 'yan aljanna cewa a yi musu bushara da aljanna waɗanda yake ƙoramu da kogi kashi-kashi yana gudana ƙarƙashinta, sai yake cewa: "Walahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun." 'Yan aljanna a cikin aljanna suna da mata masu tsarki, kuma 'yan aljanna za su dawwama a cikin aljannan nan har abada. Mata masu tsarki, malaman tafsiri suke cewa sun tsarkaka daga dukkan abin da ya shafi jini na al'ada, sun tsarkaka daga abin da ya shafi kaki, ba su yin shi, sun tsarkaka daga abin da ya shafi wata zufa da za ta dinga sa mace ta dinga wani ƙauri ko hamami, sannan sun tsarkaka daga abin da ya shafi yawo da tofe-tofen majina da sauran abubuwa irin waɗannan. Ba su yin bawali, sannan ba su yin abin da ya shafi bayan gida, kamar yadda sauran 'yan aljanna su kansu Allah Maɗaukakin Sarki yake siffanta su da cewa su ma ɗin la yabsuquna wala yamtakhituna wala yataghawwatuna, har zuwa ƙarshe da sauran hadisai da suka zuwa irin wannan ma'ana. Saboda haka mata na 'yan aljanna sun barranta kuma sun kuɓuta daga irin waɗannan abubuwa. Sannan a cikin Suratu Ali Imran a farko farkonta, Allah Maɗaukakin Sarki yana kawo mana bayani, ya fara kawo irin abubuwa na ni'ima da mutane suke bugan ƙirji da su, suke tunƙaho da su, suke ganin cewa idan sun same su kamar sun haye a wannan rayuwa ta duniya, sun kai ƙarshe na abin da suke buri. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya gama wannan bayani, nan take kawai sai ya shafe ya ajiye waɗannan abubuwa a gefe wanda shi ne mutane suka fi kallo, sai ya kawo waɗansu abubuwa masu daraja. Amma yana da kyau mu ɗan shiga mu duba irin abubuwan da mutane suke kula da su, suke son su. Daga nan sai mu gane abin da Allah ya tanada, tun da shi ne mafi sanin komai, ya ce kuma shi ne mafi alkhairi, kenan ya fi ya kamata mutum ya dage a kan shi. Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana: "Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al-muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayli al-musawwamati wal an'ami wal harth." Yake cewa: "Dhalika mata'ul hayati dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab." Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa an ƙawatawa mutane san abubuwa na sha'awa, abubuwa da suke ƙayatarwa, suke faranta rai, abubuwa da mutane suke gogoriyo a kansu. Mutane suna son kaza da kaza, to Allah Maɗaukakin Sarki a rayuwar duniya ya ƙawata wa mutane irin waɗannan abubuwa na jin daɗi na sha'awa daban-daban. Daga cikinsu akwai mata. A duniya ɗan adam yana son abin da ya shafi mace, a ce ya auri mace kyakkyawa wadda yake gani zai samu kwanciyar hankali tare da ita. Ɗan adam a ɗabi'a shi yana son abin da ya shafi wannan. In ya auri ɗaya ma sai ji cewa still yana buƙatar ya ƙara. Sannan ɗan adam yana son abin da ya shafi ƴaƴa, wanda yake abu ne da yake faranta mishi rai kuma yana ɗebe mishi kewa. Duk yadda ya je ɗauko wahala ko waɗansu wasu ya yi wasu abubuwa na gwagwarmaya na rayuwa, yayin da ya dawo cikin gidan shi da iyalan shi, ya ga ƴaƴan shi gabaki ɗaya, sai ya ji an ɗebe mai kewa, duk wani stress da waɗansu damuwa sai ya ji cewa kamar sun tafi sun rabu da shi. Sannan a ko'ina yake yana tunanin wannan ɗan nan ko ƴa da yake da ita tana cikin zuciyar shi. Allah ya sanya wa ɗan adam wannan abun a ɗabi'an shi. Sannan Allah ya sanya wa ɗan adam son tara.
shi sai ya je ya mallaki wannan mota, saboda menene? Haka kurin ya ji cewa yana cikin wannan mota ya samu nutsuwa. Duk da motocin abin da ake da su ɗaya ne, akwai motar da za ka hauta ta biya maka buƙata kuma ta kai ka inda kake so, amma haka kurin da zarar wani nau'i ya fito sai ya ji cewa ina, a ajiye waccan a kawo sabuwa. Ɗan adam yana son abin da ya shafi abin hawa, ma'ana ababen hawa wanda yake suna da alamomi, suna da wani irin siffa na musamman, ɗan adam yana son su. A yanzu sai a ce ai mota model kaza, model 2015, 2014, kila 2002 ta wuce, 2012 ta wuce, yanzu kana buƙatar wadda ta fito a yanzu ne, kana ƙoƙarin bibiyan intanet menene sabon bayani. Haka rayuwar ɗan adam take, an sanya mishi irin waɗannan a rayuwar shi a cikin duniya, a ɗabi'ar shi. Sannan daga cikin abubuwa da ɗan adam yake so akwai abin da ya shafi wato shuka, a ce gashi ya samu yadda zai noma, in ma ba shi zai noma ba, ya kasance wai zai mori abin da yake shukakke irin su bishiyoyi da sauransu, a ce ya je garden, ya je gurare na haɗiƙa, gurare da ake zama a shaƙata. Ɗan adam yana son irin waɗannan abubuwa, a ce gashi yana kai komo a ciki, ko kuma yana nomawa, yana samun alkhairai daga irin waɗannan abubuwa. Allah Maɗaukakin sarki da ya ambaci waɗannan abubuwa, mu a rayuwar mu, a irin namu tunanin, a irin hankalinmu na ɗan adam, tabbas abu ne wanda yake masu daraja. Kusan waɗannan abubuwa da aka harhaɗa cikin ayan nan, idan mutum ya same su a wadace, a siffa mai gauni, mai gwaɓi, ai shi ya riga ya gama hayewa, ya samu abin da yake gani yana nema a wannan rayuwa ta duniya. To amma Allah Maɗaukakin sarki, yadda za mu gane cewa wannan abubuwa ba komai ba ne, sai yake cewa zalika mata'ul hayatid dunya, wannan jin daɗi ne kawai na rayuwar duniya, wallahu indahu husnul ma'ab. Allah Maɗaukakin sarki dukkan wani sakamako mai kyau a gurin shi yake. Sai Allah ya zo ya fara ba mu labarin abin da yake shine mafi daraja, mafi alkhairi, wanda a cikin shi akwai abin da muke bayani akan shi na matan gidan aljanna. Tun da dai za a ce matan gidan aljanna suna daga cikin abubuwan da sun fi waɗannan manya-manyan abubuwa da muka ambata, ashe kenan waɗannan matan babu wanda ya isa ya san ƙadarinsu, ya san irin ƙimansu, ya san irin darajarsu da kuma kyansu da alkhairan da ake samu tare da su in ban da Allah Maɗaukakin sarki ɗin da ya halicce su. Babban abu kuma babbar hanya ita ce mutum ya bi Allah tsammanin zai samu dace da su a gidan aljanna. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum lilladhina taqaw 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa bana ba ku labari ba da abin da ya fi waɗancan alkhairi? Sai yake cewa waɗanda suka ji tsoron Allah, suka yi takawa a gidan duniya, suka bi Allah sau da ƙafa, suna da aljanna ba ɗaya ba, da yawa aljannan nan waɗanda yake ƙoramu da koguna daban-daban suna gudana ƙarƙashin ta. Bayan haka kuma suna da mataye na cikin gidan aljanna tsarkakakku masu tsarki, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da su daga irin waɗansu siffofi da matan gidan duniya suka siffanta da shi, wanda Allah ya halicce su akan haka. Waɗannan mata su ne mata na hurul ain, wanda Allah ya ambace su a matsayin makwafi, a matsayin substitute, a matsayin abin da ma ya fi wancan, wanda ya kamata in mutum zai nemi wancan to ya bi Allah a cikin neman shi, ya bi hanya ta halal, sannan kuma ya sanya tsoron Allah a ciki, babu laifi ya amfana da su a rayuwar duniya. Saboda haka waɗannan mata na gidan aljanna sun fi waɗancan abubuwa alkhairi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wa azwajun mutahharatun, sannan kuma wa ridwanun min Allah, sannan kuma yarda da Allah Maɗaukakin sarki zai yi da ɗan aljanna cikin aljanna, shi ma ɗin ya fi waɗancan abubuwa, kuma ya fi dukkan waɗansu abubuwa ma na cikin aljanna, kamar yadda bayani zai zo daga baya akan yarda Allah da zai yi wa bayan shi mu'mini a cikin gidan aljanna. To kafin mu ci gaba da karanta hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallam akan abin da ya shafi hurun ain da irin tanaji da tagomashi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa bayan shi na ƙwarai a cikin aljanna, zan so na ɗan yi tsokaci akan wata gaba muhimmiya. Ɗan uwa, wasu daga cikin malamai sukan yi bayani akan cewa matan hurun ain ɗin da ake faɗi, wato su ne matan muminai na duniya kenan. Su ne idan an tafi can aljanna aka haɗe da baki ɗaya, sai Allah Maɗaukakin sarki ya mai da su irin waɗannan siffofi, ma'ana su ne hurun ain a taƙaice a ra'ayin irin waɗannan malamai da suka yi bayani. To a ƙashin gaskiya kuma magana Shi wannan bawan Allah da za su haɗu da shi matsayin mijinsu a cikin gidan aljanna. Sannan kuma a gefe ɗaya yana da waɗannan mata na hurun ain. Sannan su kansu matan idan sun haɗu da mazajensu a cikin gidan aljanna, ai Allah Maɗaukakin sarki su kansu zai tsarkake su ne. Babu abin da ya shafi datti da wahalhalu da wasu abubuwa da suke faruwa da mata a duniya wanda yake na naƙasu ne na yanayin halittar ɗan adam. A can gidan aljanna su kansu za su zama wato mutane ne da Allah ya tsaftace su, ya ba su dukkan wani abu wanda yake abubuwa na duniya na zagawa da gajiya da datti zai kasance ya rabu tattare da su. Za su zama a mafi kyawun sura wanda yake duk wanda ya gansu zai yaba da su, su kansu a matsayin su na 'yan aljanna sakamakon aikin da suka yi domin Allah Maɗaukakin sarki. To hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, ma'aiki yana mana bayani akan wata ayari ta 'yan aljanna da za su zo a sura, ma'ana ta albadr, wata kenan a yayin da ya raba ya kai kamar irin 13, 14, 15, a lokacin ya fi kyau, ya fi haske, wanda yake a irin wannan siffa ne wasu ayari za a zo a shigar da su aljanna. Bayan su akwai irin waɗanda za a shigar da su a yanayin haske na tauraro, sannan kuma akwai waɗanda ba su kai wannan hasken ba, gwargwadon irin aikin da mutum ya yi za a ba shi irin darajar shi. Wannan hadisi da yake cikin Sahihul Bukhari da Muslim, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa awwal zumratin talijul jannata suratuhum ala suratil qamari laylatal badr. Farkon ayari da za su shiga aljanna ranar gobe kiyama za su zo ne a siffa ta wato wata a yayin da ya kai rabi, ya kai kamar badr, lokacin da ya fi haske. Sannan kuma daga cikin siffar su manzo yake cewa la yabsuquna wala yamtakhituna, sannan kuma wala yataghawwatun. Yan aljanna nan zai kasance ba su yin kaki, sannan kuma menene, ba su fitar da abin da ya shafi kazanta daga hanci, ko da ba da gangan ba ne ake a duniya, larura ne kila mutum ya yi mura ko waɗansu abubuwa na gajiya na ɗan adam ya same shi, ya kasance yana fitar da waɗansu abubuwa wanda yake kila ba haka ya so ba, abubuwa wanda shi kanshi kila ba ya so saboda abin kyama ne da sauransu. To a cikin aljanna Allah manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ƴan aljanna ba su samun haka, sannan ba su kewayawa bayan gida. A cikin aljanna babu kewayawa bayan gida. Wata riwaya ma ta zo ba su kewayawa abin da ya shafi wato ɗahara da dai sauransu, abin da ya shafi bawali. Ƴan aljanna ba su ɗauke da wannan, ba su tofar da miyau, dukkan wani abu na gajiyawa na wato na ƙasu babu shi a cikin aljanna, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin irin tagomashi da lada da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su da siffar su da Allah ya ba su su ƴan aljanna cikin aljanna, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa aniyatuhum fiha az-zahab, abin da suke amfani da shi na kwano cin abinci da abubuwan sha zinare ne. Mun san irin daraja ta zinare a yanzu, gwargwadon gram ɗaya, ɓalli ɗaya, wanda ƙila yana kaiwa 8,000 ko sama da haka kuɗinmu na Najeriya, wanda yake a ce kana da abin da ya kai zobe na zinare ko ɗan kunne ko kina da sarƙa, kuɗi ne mai yawa, ba kowa ke da shi ba. Amma cikin aljanna Allah yake cewa abin da ƴan aljanna za su dinga shan ruwa da shi ko suna cin abinci da shi na zinare ne. Sannan kuma amshatuhum min adh-dhahabi wal fidda, abin da suke tsefe kai da shi ƴan aljanna na daga kombi kenan, wato daga azurfa ne da zinare. Shi ma wannan yana ƙara nuna mana cewa gidan aljanna gida ne da ke ɗauke da ni'ima, gida ne da ke ɗauke da duk abin da mutum yake buƙata da yake faranta mashi rai, komai darajar shi, komai tsadar shi a duniya yadda yake tunani kila ba zai taɓa amfani da shi ba, to a cikin aljanna yana da shi, ko da talaka ne, in dai ba Allah sau da ƙafa duniya, waɗannan abubuwa na zinare na azurfa masu darajar gaske irin ma na aljanna yana nan tattare da su, kuma zai amfana da su dan Allah ya tanada mishi a cikin gidan shi, gidan aminci, gidan aljanna. Sannan ma yake sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa majami'uhum al-alwa, banda abin da ya shafi zinare da abin da ya gabata a farkon hadisin, akwai abin da ya shafi kuma turare. Dan uwa, turare yana da matuƙar kima, yana da matsayi a rayuwar mu ta yau da kullum. Da dama in aka ce ana zaune a guri ko ana cikin gida, ana buƙata a zo a ce an turara guri, an ɗan samu garwashi ko wani ɗan kwano na musamman, a sanya turare mai ƙanshi don a gyara wannan gurin ya kasance yana ba da ƙanshi mai daɗi. To abubuwa ne da muke buƙatar su a wannan duniya ta mu, sai kasance Allah ya mana tanadi irin wannan shi ne za su dinga amfani da shi saboda turara guri da sa guri ya yi ƙanshi, ya yi ni'ima, bayan irin ƙanshin da ke tattare da su a jikinsu a koda yaushe. Dan a wannan hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam kuma yake cewa wa rashuhumul misk. Ɗan aljanna bayan ƙanshi da ke tattare da wannan abun da suke samu daga al'aluwa wannan itacen, yake cewa su kansu ɗan aljanna dukkan wani feshi da jikinsu zai yi, sawa'un kila saboda abinci ne da suka ci na ni'ima daga cikin aljanna da abubuwa na more rayuwa da suka sha a cikin aljanna, to dama can ba su biyan buƙata. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ta cin abinci, suna morewa, naman tsuntsaye, naman shanu da sauransu a cikin aljanna, to ina abincin zai je? Sai yake cewa ai abincin nan da suke ci yakan zama wato inda sun yi numfashi, irin lokacin da suka ci abinci suka wadatu suka ƙoshi, to numfashin nan kawai shine zai zama abincin da suke ci, sai ta ba da ƙanshi. To haka kuma abin da yake fita daga jikinsu na feshi kamar turare shi ne abincin nan da suke ci, shi ne zai zama yana haka yana ba da ƙanshi a jikinsu, sannan kuma yana ƙara ƙansasa cikin aljanna ɗin, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan ƙari akan haka, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗan aljanna likulli rajulin minhum zawjatan, kowane daga cikin su yana da wasu irin mata guda biyu, matan hurun in kenan a cikin aljanna, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mata guda biyu yaya siffan su yake? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa yara wato mukha fawqihima min wara'i lahmi min al-husn. Dan aljanna waɗannan mata saboda tsabar kyansu, a baya mun ji yadda aka siffanta musu idanuwansu yadda yake fari kal, gurin baƙin yana baƙi wuluk, sannan ga kyawun jiki ga tsafta, babu abin da ya shafi ƙazanta, babu abin da ya shafi larura irin na mata, babu abin da ya shafi kaki da ido a ce ya canza saboda hayaƙi da dai sauransu ko gashi ya cinye. Mata ne cikakkun mata. Sannan daga cikin siffan su ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗan aljanna yakan ga ɓargo da ke cikin ƙafar matar shi ta aljanna saboda tsabar wato yadda take da kyau da kuma yadda fata ta Allah ya halicci fata ta da kyau, sai ya kasance wato ƙashi da wasu abubuwa ba za su hana shi ganin ɓargon da ke cikin jikinta ba. Wannan halittar Allah ce, kuma mun yi imani da maganar Allah gaskiya ne. Ƙaramin misali a nan shine, a gidan duniyar nan mukan duba mutane wani lokaci sai ku ga mutum fari fat kila, sai a ce wani kamar za a taɓa shi jini ya fito daga jikin shi. Wannan ƙaramar ishara ce wadda ke nuna mana cewa dukkan komai gurin Allah mai yiwuwa ne. Saboda haka matan aljanna haka suke, yayin da mijinsu yake kallon su zai ga kamar yana ganin ɓargo ne, kamar yana ganin ɓargo na wanda yake cikin ƙafarsu, saboda tsabar kyansu da irin halitta da Allah ya musu. Muna fatan Allah ya sa muna da rabo cikin irin wannan ni'ima mai girma ta hurun ain da shi ɗin ya tattala gaban shi a cikin gidan aljanna. Sannan akwai wani hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari ya rawaice shi, Maki sallallahu alaihi wasallam yake siffanta mana hurun ain da irin girman darajarsu da irin halittarsu. Yake cewa law anna imra'atan min ahli al-jannati ittala'at ala ahli al-ardi la adaa'at ma bainahuma wa lamala'at bihi rihan wa lanasifuha ala ra'siha khayrun min ad-dunya wa ma fiha. Maki sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za a ce mace ɗaya daga cikin mata na aljanna, hurun ain kenan, ta ɗan leƙo duniya kawai. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa da leƙo wannan da za ta yi ta ɗan ƙyallo kanta kawai, da wannan abun na ta fuskanta da yanayin halitta da Allah ya mata sai ya haskaka duniya da sama da ƙasa, sai ya haskaka shi gaba baki ɗaya saboda tsabar kyawu da halitta da Allah ya mata ƙwaya ɗaya kawai. Sannan kuma sakamakon wannan leƙowa da ta yi, da duk abin da yake duniya ko a ina kake sai ka ji ƙanshi da take ɗauke da shi. Subhanallah, wannan halitta Allah kaɗai ya san yadda take, kuma lallai ya kamata mutum ya dage ya ga cewa shi ma in Allah ya so ya yarda ya samu rabo cikin wannan. Mu dage da addu'a Allah ya sauƙaƙe mana ayyuka da za mu kai ga irin wannan dace mai girman gaske. Sannan maki sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wato ɗan kwalinta kawai ko mayafinta wanda za ta leƙo da shi ko wanda take amfani da shi a cikin mutum ya san cewa abin da yake can kuma da ba ambata ba, an ɗan gutsura mana, ya fi haka yawa, saboda har kullum Allah Maɗaukakin Sarki dama cewa yayi: a'adadtu li ibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Na tanada wa bayina na ƙwarai a cikin aljanna abin da ido bai taɓa gani ba, sannan kunne bai taɓa ji ba, sannan zuciyar mutum bai taɓa tunani a kan shi ba. Muna fatan Allah ya ba mu dace. Sannan wani abu da ke nuna irin daraja, musamman mu duba mu ɗan koma baya da hadisin da muka karanta cewa wanda yake cikin Bukhari da Muslim, cewa za a bai wa ɗan aljanna mata guda biyu na hurun ain. Mu sani ba wai iyakacin su kenan ba, malamai suke cewa guda biyu nan da aka faɗi shine wato haddi mafi ƙasa, shine karanci da ɗan aljanna zai iya samu gwargwadon aikin shi. Kenan wanda ya yi aiki da yawa darajar shi ta fi haka, zai iya samun sama da haka har wajen guda 70 ma kila, ko 70 da wani abu, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada mishi, kuma gwargwadon irin daraja da kuma irin aikin da ya yi. Abin da ke nuna mana cewa abu mataki mataki ne, akwai hadisi da ya zo a cikin Sunan Ibn Majah da Tirmidhi da Musnad na Imam Ahmad, sannan kuma hadisin ingantacce ne. Maki sallallahu alaihi wasallam yana mana bayani akan daraja da shahidi wanda aka kashe shi a tafarkin ɗaukar kalmar Allah yake samu a ranar gobe kiyama. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: lishahidi inda Allah sittu khisal. Shahidi a gurin Allah Maɗaukakin Sarki yana da waɗansu wato darajoji ko kuma wasu irin baiwa da sakamako manya da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada mishi guda shida. Na farko, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa: yaghfiru lahu fi awwali duf'atin min damihi. A jinin shi na farko da zai daga lokacin da ake kashe shi a fagen daga, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Sannan kuma abu na biyu, Allah Maɗaukakin Sarki menene? Yara maq'adahu fil janna. Wannan shahidi zai ga masaukin shi, ɗakin shi inda Allah ya tanada mishi a cikin aljanna. Abu na biyu kenan da shahidi zai samu. Sannan kuma abu na uku da shahidi zai samu a ranar gobe kiyama, ko kuma daga cikin sakamakon shi na aiki da ya yi mai kyau, aiki mai girma, shine yujaru min azabil qabr. Za a tsare shi daga azabar kabari. Kabari, yan uwa, imma ya zama rawdatun min riyadil janna ko hufratun min hufarin nar, ko dausayi daga cikin dausayin aljanna, ko kuma rami daga ramukan wuta. To shi wanda ya shahada, Allah yana tsare shi daga azabar kabari. Sannan abu na uku, wa ya'manu min al-faza'i al-akbar. Allah zai tsare shi daga wannan firgici na girman gaske a yayin tashin kiyama, wanda yake akwai wannan abin yana nan tafe, kowa zai firgita. Saboda haka shahidi lokacin da za a yi busan nan zai kasance cikin nutsuwa. Sannan abu na uku, wa yudau ala ra'sihi tajul waqar. Za a sanya mishi wani kambu a ranar gobe kiyama na nutsuwa, wanda yake al-yaqutatu minha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Yaqutu wannan wani dutse ne mai daraja wanda a duniya ana amfani da shi, to amma a aljanna akwai yaqutu wanda ya fi ƙarfin na duniya. Na duniya yanzu in kana neman shi ya kake kashe kuɗi, ba kowa ke da shi ba. To yaqutu kawai da ke kan kambu na shahidin nan ya fi duniya da abin da yake cikin ta kakaf, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma menene abu na gaba? Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: wa yuzawwaju 72 zawjatan min al-hur al-'ain. Sannan za a aura mishi 72 daga cikin matan aljanna na hurul ain a ranar gobe kiyama. Wannan ke nuna mana irin daraja da shahidi zai samu. Kun ga ya samu adadi da ya wuce biyu, ya kai 72. To haka Allah yake ba da sakamako da irin girma na aiki da mutum ya yi. Saboda haka ƴan uwa, yana da kyau mu dage da ayyuka domin samun sakamako mai yawa a ranar gobe kiyama. Dan akwai nadama iri-iri ce. Wa anzirhum yawmal hasra. Allah ya ce a yi wa mutane gargaɗi akan rana da za a yi nadama. Dan aljanna zai ɗan yi nadama cewa da ya ƙara da darajar shi ta fi haka, dan wuta kuma zai yi nadama cewa da ya aiki na ƙwarai da ya shiga aljanna. Sannan a ƙarshe ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: wa yashfa'u fi 70 min aqribaihi. Sannan shahidi zai ceto, tunda Allah Maɗaukakin Sarki yakan ba da ceto bayan an yi ceto mai girma wanda ta keɓanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shahidi shi ma za a ba shi dama ya ceci wasu daga cikin wato iyalan gidan shi da ƴan uwan shi. To a nan yana da kyau in yi tunatarwa musamman akan abin da ya shafi jihadi da shahada. Lallai shahada da kuma jihadi abu ne mai darajar gaske a cikin wannan addini namu na musulunci. Duk wanda ma ya mutu bai taɓa tunanin jihadi ba, ko kuma zuciyar Taƙaice ya ƴan uwa, shine cikamakon bayani akan abin da ya shafi mata na hurun ain da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanade su a cikin gidan aljanna domin su zama sakamako ga bayan shi da suka biyayya gare shi. Ina fatan Allah ya sa mu dace. Ana nuna min cewa lokaci yayi. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Muna ƙara godiya da jinjina ga wannan gidan TV da suke yaɗa irin waɗannan shirye-shirye na addini masu ilmantarwa da faɗakarwa. Allah ya saka ma Wisal Hausa TV da masu tsayuwa akan ta da alkhairi. Amma da ni da na jagoranci wannan shiri da ƴan uwa da suke kan na'urori nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai lokaci na gaba za mu zo mu ɗora daga